Ku danna mana subscribe, ku danna liking, ku danna ƙararrawa domin samun saƙon littafin namu da zarar mun ɗaura.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraro, barkanmu da sake saduwa a cigaban littafinmu mai suna Ɗaurin Zato.
Ya ce, "Tabɗijan, to ai gara da na biyo ki kicin ɗin, kin ga ai na ji irin ƙullalliyar da kike neman ki ƙulla mini." Na yi shiru na soma shirye-shiryen girki na da zan yi, ina harhaɗa kayayyakin da zan yi amfani da su. Ya matso kusa da ni a hankali ya raɗa mini, "Da gaske aure nake so Rabi, kamar in yi yaya. Yanzu na riga na girma, son mace nake kamar da kuma bata dame ni ba, dan ni ko 'yan mata ban cika yi ba, sai dai ƙawaye. Amma a ɗan tsakanin nan ni kaina tsorace da kaina nake, shi yasa kusan kullum kike gani na ina yin azumi." Na ce, "Yana da kyau." Na ci gaba da aikina, shi kuma ya ƙara matsowa jikina. "In ban da sha'aninki ma Rabi, ai da na yi miki wata magana." Na ce, "Kamar wacce iri kenan?" Ya ce, "A na gane kamar kin tsorata sosai kan cewar da kin ji kamar baba yana cewa zai haɗa ni da ke aure." Na yi maza na kalle shi na ce, "Zan tsorata mana, hakan fa yana nufin tsakanin ni da kai akwai wanda ba baba ne ya haife shi ba." Hankali
Ko ba komai, ke Umma. Yanzun nan ne kuma baba ya gama cewa tun tana da shekaru 7 aka haɗa shi da ita. Bayan haka ke kaɗai ce mai kama da ita a gidan nan. Ni kuwa muna da yawa, ina kama da baba, Junaidu yana yi, Zubairu yana yi, Musa yana yi. Kin ga dai sai duk ki mai da mu 'ya'yan dangi kawai. In ya so ni sai in zama sirikin shi. Na ce, "A'a, ai kai ma Umma amarya ce ta haife ka." Ya ce, "Ai wannan ba komai ba ne, tunda ita Umma amarya ba budurwa ba ce lokacin da baban ya aure ta." Sai da plate ɗin hannuna ya suɓuce ƙasa ya tarwatse, jin maganar da Yaya Almu ya yi. Bai kula da kaɗuwar da na yi ba, sai kawai ya sunkuya ya tsina fasassun tangaran ɗin ya zuba, ya taho ya tsaya kusa da ni bayan ya wanke hannayen shi. "Ashe Umma bata taɓa gaya miki ba, ai ita Umma amarya ta auri baba ne bayan ta fita ta kabar mijinta na farko. Kin ga kuwa in dai ɗan uwan shi ta aura, ta can na samo kamannin nashi. Kamar dai Junaidu kenan, ko yaya kika gani? Hakan bai yi ba?" Nan da nan zuciyata ta shiga kai kawo cikin tunani mai tsananin ruɗarwa, a ce Yaya Almu ba ɗan baba ba ne na cikin shi. Kai, zan ji tausayin shi in har na ce kai Yaya Almu, a ce kai ma ba ɗan baba ba ne na cikin shi, zan ji tausayin shi. In har hakan zai kasance, baba yana buƙatar haziƙin jarumi mutumin kirki kamar ka, wanda zai yi alfahari da shi, wanda zai rinƙa ɗaga ido yana kallon shi, yana ganin shi a matsayin wani. Yaya zan yarda in kore shi daga jikin shi in ce kai ɗin ba nashi ba dan aure ya halatta a tsakanina da kai? To na zama mai son kaina da yawa. In kuwa na so kaina akan baba, to ban yi wa kaina adalci ba. Don haka mu yi zaman mu kawai ni da kai. Dukkanmu 'ya'yan shi ne. Yaya Almu ya ce, "Rabi kenan. Ni a wurina da a ce dukkanmu nashi ne gara a yi wannan. Ke tashi ne sirikin shi, ai ya mallake mu dukanmu. Ke 'yar shi ta cikin shi, wacce matar da yake so yake girmamawa fiye da kowacce. Ga ki mai kyau, Rabi, dan kawai kin yi sa'a kin ɗauko kyau irin na Umma, ke har ma kin dan kuwa ke kam, ai ko namiji yayi tsayin ki ya more. Ina jin dai wurin baba kika samo wannan tsayin naki. Dan kuwa kin gaji kirki Rabi, kin san yawan kirkin Umma da alherinta kuwa? Dubi irin shugabancin da take yi wa baba a gida yanzu. Ke a ganin ki a ce ke matata ce za ki zama min uwar gida a gidana? Ki yi min irin shugabancin da kika ga bai fi min a ce ubanmu ne ɗaya za a ɗauke ki a baiwa wani ina kallo ba?" Na ce, "Kai Yaya Almu, mu bar maganan nan kawai." Tana sawa gabana yana faɗuwa, zuciyata tana harbawa da sauri. Ya yi maza ya ce, "To gara mu barta, bari mu yi wata. Mai sunan wannan abincin da za ki yi mana?" Stop chicken one. Na yi mishi laƙabi da one ɗin ne don zan iya yi maka su kala-kala, don haka duk ran da zan sake yi maka wani.
Zan ce maka stop don in bambance maka su. Ya saki wani irin lallausan murmushi ya ce, ai na yarda da ke Rabi, na san ke gwanar girki ce. Na kuma san za ki iya tattalin mijinki, za ki iya tarairayar shi. In na zauna na yi tunani, na tuna tsananin kwaɗayina game da shimfiɗa, sai in ga to ina ma dai ke ce wacce zan rinƙa shimfiɗewar. Kin san ni ina son mace mai sura irin taki. Ina son komai naki Rabi, ina son duk wani yanayi naki. Inda za ki yarda da shawarar da na kawo, da kin yi mamaki na, da kin ga irin tarairayar da na yi wa shagwaɓarki. Na yi ajiyar zuciya mai ƙarfi na ce, Yaya Almu, ka yi haƙuri, ka san ban saba yin irin wannan maganar da kai ba. Ya ce, gaskiya ne Rabi, gaskiya ne, to koya min girki, in mutum zai yi stop chicken ɗin me zai buƙata? Na so ma yi mishi don ban son ya sake kawo waccan hirar tashi. Na ce mishi don ƙwaleliyar kaza ƙatuwa kamar dai wannan. Ya ce na ganta. Na ce to ga nama cikin kofi madaidaici, bota cokali 6. Na tura waɗannan gefe. Na sake jawo wani haɗin na shiga nuna mishi, na ce sai kuma wannan naman saniya kwaf 1.5, ferarren da aka yayyanka shi ma kwaf 1 madaidaici, ga bota cokali 8, murmusasshen biredi kofi 1, ƙwai guda 5, sai albasa guda 2 su ma. Ya ce to amma Rabi, wannan irin girkin naki ba zai sa ki ƙiba ba? Na yi murmushi na ce ai kuma na iya abincin rage ƙibar iri-iri. Ya ce to mu yi maganar gaskiya Rabi, kin san ba zai yiwu ina kallon alheri da idona ƙuru-ƙuru in bar shi ya wuce ni ba. Ni fa gaskiya na fi so ki zama matata, ni ba na son yin ƙanwar da ke. In kina buƙatar yayu ga su Zubairu nan, ga su Junaidu da su Kabiru, ke har su Hamza da su Musa sun girme ki, ki yi da su. Ni ki bar ni kawai in zama mijinki, uban 'ya'yanki. Ki haifar mini masu yawa. Na ce a'a, ba za a yi haka ba, kai dai ka je ka auri uwalanka, ni ma na auri Mustapha wajen aikinmu, yallaɓai. Dama ai ina son shi don ina sha'awar teɓarsa. Ka san ni ina cikin mata masu girmama teɓa da ganin darajarta. Ba zan iya zama da wanda ba shi da shi ba. Nan da nan na ga Yaya Almu ya tsuke fuska, alamar ni kuma na yi maza na koma kan aikina. Na ɗauko turmin ƙarfe da na riga na wanke na kife don ya bushe. Na zuba naman nan na soma daka shi tare da ferarren dankalin nan, sai da ya yi laushi tukunna. Na kwashe shi cikin wani. Na juye murmusasshen da yankakken albasa. Na sa ƙwai da ruwa cokalin cin abinci guda 2 na cakuɗa da kyau, sannan na ɗauko danƙwaleliyar kazan nan da ba a cire komai a jikinta ba sai kai da ƙafafuwa. Na yi ta cusa kwaɓaɓɓen naman nan a cikinta sai da na cika ta tam, ta yi matuƙar nauyi. Sannan na kawo zaren lilo na ɗaure ta da kyau. Yaya Almu yana taya ni ta hanyar riƙe min ita. Sannan na kawo Blue Band na yi ta mulke ta da shi kafin na buɗe oven na saka ta a ciki. Ta soma gasuwa, na ce mishi minti 45 za ta yi a wannan wutar. Don haka bari in yi wannan haɗin na gani, ya ce min to. Na ɗora wancan naman kwaf 1 na yi mishi haɗin farfesu mai ruwa sosai. Na zuba kayan haɗi su kayan ƙamshi, shi ma na rufe. Sannan na koma na sake shirya wa baba abincin daren shi na ƙa'ida, tuwon laushi miyar yauƙi. Na tuƙa mishi tuwon alkama miyar busasshiyar kuɓewa. Na dawo kan kazan nan na ce wa Yaya Almu, ai kaga bayan minti 45 ɗin nan na sake rage wuta ta yi ƙasa sosai na tsawon minti 30. Ya ce, eh na gani. Na ce to yanzu komai ya kammala, bari in ciro ta ka gani. Na ciro kazar ta yi shar gwanin ban sha'awa, sai wani ƙamshi ne ke tashi cikinta. Na juya farfesun a kanta cikin kwanon da na sanya ta mai kyau. Na kawo murfi na rufe. Yaya Almu ya ce bari in kai mana wannan, ke kya taho da sauran. Na ce mishi to. Na shiga falo na samu baba yana tambayar Yaya Almu, kai ka yi sallan mangariba kuwa? Ya ce eh baba, ita ma mai girkin ai ta yi, balle ni na bi ku sallah, ana idarwa ne na fito ban tsaya ba. Na isa wurin ajiye abincin na ajiye kwanukan da na zo da su.
Ƙamshi ya gauraye ko'ina. Baba ya kalle ni cikin murmushi ya ce, "Uwata, idan kina min irin wannan liyafar ba za ki sa in fasa bikinki a bana ba kuwa?" An zauna gaba ɗaya ana cin abincin rana cikin raha. Baba ya sake cewa, "Da can duk tsawon lokacin nan uwata ta iya irin waɗannan girke-girken amma bata ciyar da ɗanta ba, ta ɓoye abinta, sai ta je gidan mijinta ta yi ta shirya mishi gara. Miji ya fi uba kenan uwata?" Na kalle shi cikin ladabi na ce mishi, "A'a baba." Yayi maza ya ce, "A'a ya fi, miji ya fi uba daraja uwata. Don kuwa shi ta dalilin biyayyar da za ki yi mishi ne za ki shiga aljanna. Uwarki ba ta taɓa gaya miki haka ba?" Na ce ta taɓa. Ya ce yawwa, to ita ai mai girmama aurenta ne. Na idar da sallar isha'i bayan na yi wanka, sannan na zauna na yi kwalliya bayan na gama shafa jikina, na gyara shi yadda ya kamata. Doguwar riga har ƙasa na sanya na wani yadin material blue. Umma ce ta zo min da yadin daga Dubai. Tsawon rigar ta sanya har ba a iya hango siket ɗinta da ke jikina. Wuyan rigar an yi adon zare ɗan kaɗan. Na ɗaura ɗan kwalin a kaina sannan na kawo sarƙa da ‘yan kunne blue da warwaro da zobe mahaɗinsu na sanya. Farin zaren da aka ratsa da blue wajen yi wa wuyan rigar ado ya sa na yi amfani da farin gyale. Ɗan siriri sosai na sanya farin takalmi da jaka. Na ƙara fesa wani turaren. Na yi matuƙar yin kyau na fito na shiga ɗakin baba, inda aka haɗu ana ta hira. Ban dai tsoma baki cikin hirar tasu ba. Ina dai ji ne kawai don ta yi min kama da hirar manya. Da suka gama ne Yaya Junaidu ya yi wa baba sallama ya ce mashi za su tafi, za su bi jirgin ƙarfe 10. Baba ya yi musu addu'a suka yi wa Umma amarya sallama suka fita. Yaya Almu ya ce min, "Zo mu je ki raka ni mu kai su airport mu dawo." Baba ya kalle shi ya ce, "Kai Lamiɗo, ba ka ce gobe kana da case a court ba ne?" Ya ce, "Eh, zan yi sammako in tafi." Ya ce, "To shikenan, ke uwata tashi ki raka shi." Na bi bayan Yaya Almu wanda shi ma ya sha kwalliya cikin farin boyel. A hanya muna dawowa ya ɗan waiwayo kaɗan ya kalle ni ya ce min, "Ina son ki fa Rabi, kin san ai ba zai yiwu in ta yi miki haka haka ba ko?" Na ce, "Eh to haka ne, amma ai ka san ni kuwa da wuya in yadda ka san menene so." Da sauri ya tambaye ni, "Don me? Ina da shekaru 30 a duniya ki ce min ban san so ba?" Na ce, "Kwanan nan ka gama son Aina'u, har kana zama kana rera mata waƙoƙi, kana siffanta ta da siffofin ban mamaki. Ka ce wai kai a haka kake ganin ta a irin son da na san kana yi mata. Ni na ɗauka in ba a baka ita ba, su ma za ka yi ta yi. Sai na ga ka shanye ƙadamas ko a jikinka, sai ka koma son Uwale. Da aka ce za a baka, ko yau da safen nan a kan santa kake, shi ne ni ma yanzu za ka ce kana so na?" Ya ce, "Eh, ai ina son ki ɗin ne." Na ce, "To, kar ka sake gaya min haka, abin da na sani shine kai wana ne, ubanmu ɗaya, don haka ni ban taɓa yin wani tunani game da kai ba. Yallaɓai kaɗai nake so, shi ne yake bani sha'awa, teɓar shi kuma tana burge ni. Tun ba in na ga ya turo cikin babbar rigar nan tashi ba." Yaya Almu ya buge min bakina da ƙarfi da bayan hannun shi. Na sa hannu na taɓa leɓɓan nawa, na ga jini, don haka da ƙarfi na rinƙa kurma mashi ihu. Har muka isa gida ban yi shiru ba, yana tsayawa na buɗe ƙofa na fita. Ban saurari maganar da yake mun ba, na nufi falon baba ina ihu. Gashi na yi sa'a leɓɓan nawa sun kumbura, shi kaɗai na samu a ciki na durƙusa a gaban shi ina ihu, ya zuba wa bakin nawa ido. Yana min, "Me ya fasa miki bakin naki haka?" Na bar kuka na ce mishi Yaya Almu da kanshi ya leƙa ya kira shi ya shigo. Ya kalle shi ya ce, "Me ta yi maka haka?" Ya ce, "Rashin kunya ne da ita baba." "Ba za ka gane rashin kunyarta ba sai na ce maka baba, daga shekaran jiya zuwa yau sau biyu Umma ta buge ta." Fuskar baba ta yamutse alamar ran shi ya ɓaci da jin bayanin Yaya Almu. Ya kalle shi cikin ɓacin rai ya ce, "Lallai ne, ka gaya min abin da ta yi maka mai tsanani wanda ya sa ka yi mata wannan abin bayan ta yi kwalliyarta mai kyau." Na ce, "Ka duba, waiwaya ka gani me ta yi maka." Yaya Almu bai ɓoye mishi ba ya ce mishi, "Maganar mutumin wurin aikinsu take yi min." Baba ya kalle ni cikin nutsuwa ya ce, "Me yasa haka uwata?"
Na kalli Baba a cikin nutsuwa na ce, "Baba, dama ana aure tsakanin wa da ƙanwa ne?" Ya yi maza ya ce, "Babu." Na ce, "To, shi Baba sai ya rinƙa yi min wata magana. Na ce mishi ni da shi ai kai ne ka haife mu, ya ƙi." Baba ya ce, "To kai me yasa haka Lamiɗo?" Yaya Almu ya sake mai da bayanin shawarar da ya bayar. Baba ya yi murmushi ya ce, "To amma uwata, ai ina ganin kamar lallai Lamiɗo yana son ki tunda har zai iya kawo wannan shawarar a tsakaninku. Ban ga abin da zai sa ki ƙi yarda ba." Na ce mishi, "A'a Baba, ni na fi so a ce Yaya Almu da ni dukkanmu 'ya'yanka ne. Ba na so ka rasa kowa a cikinmu. Ba na so a ce ba kai ka haifi Yaya Almu ba, haka nan zan yi baƙin ciki in har aka ce min ba kai ne mahaifina ba." Nan da nan na so mai yi mishi kuka. Baba ya shiga rarrashi na har na yi shiru, na share hawayena na kalle shi cikin nutsuwa. Bayan fitar Yaya Almu na ce mishi, "Baba, waye Mustapha da aka ce za ka bani?" Ya zuba min ido ya ce, "Lamiɗo ne." Na sake buɗe baki cikin ƙarfin hali na ce mishi, "Baba, su waye suka haife ni?"
Da gudu hawaye suka rinƙa zuba daga idanuna. Baba ya sake kallo na ya ce mini, "Kina tuhumar ummanki ne?" Na yi maza na ce mishi, "A'a." "To don me ni za ki yi mini wannan tambayar? Kin taɓa jin an ce miki ga ɗan uwanki ya zo?" Na yi maza na ce mishi, "A'a Baba." "To don me shi Lamiɗo ba za ki haɗa shi da su Junaidu ba? Me ya fi su? Me bambancin shi da su? Da Lamiɗo da Junaidu da Zubairu duk ɗaya ne. Kar ki damu kanki da cewar shi yaya yake. Muhimmin abin shi ne ke tawa ce. Wani muhimmin abin kuma shi ne ummanki ce uwarki. Al'amarinki mai girma ne a wurina. Don haka ina fatan za ki karɓi mijin da na zaɓar miki da hannu bibbiyu, in dai ba ba kya son shi ba ne." Na durƙusa a gaban shi na ce mishi, "Zan bi umarninka da hannu bibbiyu Baba, ko da ba Yaya Almu ka zaɓa mini ba. Balle Yaya Almu, sanin halin shi da alherin shi da na yi ne ya sa nake tsoro kar a ce shi ma ba naka ba ne." Ya ce, "To kar ki ji komai, ni kowa nawa ne." Na ce mishi, "To Baba." Shigowa Umma Amarya ya katse hirarmu, don kuwa dare ya yi nisa. Hakanan shigowa ta yi da shirin kwanciya. Washe gari kuma fitowa na yi ban ga Yaya Almu ba. Wajen ƙarfe 10 na shiga falon Baba saboda na yi baccin safe. Na gaishe shi na zauna nan muna karyawa. Ya ce mini, "Ai Lamiɗo ya zo zai tashe ki. Wai ku tafi." Na ce mishi, "Ai ko dan dukan da ya yi miki jiya ba zan bar ki ki bi shi ba. Kin ga kuma har yanzu leɓɓan naki a kumbure suke. Ki rinƙa kiyaye maganar da za ki rinƙa yi mishi. Kin ji ko?" Na ce mishi, "To Baba." Da la'asar sakaliya sai ga Yaya Almu ya dawo, alamar dai yana fitowa daga kotu. Airport ya je ya dawo Lagos. Yin murmushi. Shi kuwa ya ƙule, "Ai dariya ma kike yi mini?" Baba ya ce, "Za ta yi mana. Ai baka da jarumtaka ne, na ɗauka fushin da ka yi da safe ba za ka dawo ba." Yaya Almu ya sunkuya ya ce, "Baba, sauran 'yan matan fa suna can suna ta shirye-shiryensu." Baba ya ce, "Haka ne, to gobe in Allah ya kai mu sai ku tafi tare." Hankalina a kwance yake lokacin da na dawo gida. Ba ni da wata damuwa cikin raina saboda tsoron da nake ji ɗin an kawar mini da shi. Ni ce dai 'yar Baba ta asali ta cikin shi. Shi kenan buƙatata ta biya. Yaya Almu kuwa na san shi ne mijin da ya dace da ni. Zaɓin da Baba ya mini ɗin zaɓi ne na tsananin ƙauna. Zaton da nake ji cewar shi ɗin uba ɗaya muke da shi ya hana ni yi wa kaina sha'awar shi. Ko a haka kuma ina kishin kalaman shi kan matar da zai aura. A yanzu kuwa son shi nake yi da iyakacin raina. Illa iyaka dai na ƙi yadda in nuna mishi hakan. A falon Umma muka fara sauka, mun same ta da baƙi sosai. Ƙawayenta ne da na daɗe da saninsu a duk lokacin da hidima ta taso mata, kuma su ne farkon masu zuwa kan lamarin nata, don kuwa aminanta ne na ƙud da ƙud. Ashe bikin Adawiya ya tashi, abin da sabbin shigowar falon suke gaya mata kenan. "To wai ni Furera, Adawiya ce kawai za a yi bikinta ne? Har da su Junaidu fa cikin masu auren nan. Amma ba kwa ambaton kowa sai Adawiya." Umma ce mai gaya wa wata ƙawar tata. Ta ce, "A'a, to wannan aiki ya shafa, mu kan ai auren 'yarmu muka sani.
Za mu yi bikin 'yar fari kuma 'yar auta. Gaba ɗaya suka kwashe da dariya. Kin fara tsima mana ita kuwa? Dan na san halinki. Umma Hauwa'u ce mai wannan maganar. Irin waɗannan kalaman su ne suka yi sanadiyyar fitata daga wurin Umma. Na ce bari in je in gaida Umma ƙarama da sauran mutanen da aka wajabta mini gaishe su a gidan.
Ku danna mana subscribe, ku danna liking, ku danna ƙararrawa domin samun saƙon littafin namu da zarar mun ɗaura.